Bai ma iya gane matansa ba. Haka jakin da ta ɗauko su, ana ɗaura manzon Allah akan wannan jakin, to duk abin da ke tattare da wannan jakin wato na yunwa da na rama da na ɗingishi ya kasance ya bari, ya kasance ya fi kowane jaki sauri a cikin jakunan da suka taho tare. Ya kasance duk gurin da wannan jakin ya taka kafansa ya cire, to ruwa ne da ciyawa yake fitowa a wannan gurin, hanya yayi ciyawa, saboda an ɗauko wato sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan wannan jaki. Aksaba al'aishu indaha ba'da mahlin. Aksaba al'aish, in an ce alkisbu ma'ana yabanya, kisbu ma'anan ana nufin wato rayuwa, wato al'aishur ragid, rayuwa wanda yake na wadata da arziki, shine aksaba al'aishu, rayuwa ya wadata a gurin Nana Halimatu Sa'adiyya indaha a gurinta. Ba da mahalin, bayan tsawon farin da ake ciki, wanda farin ta shafi dabbobi, dama suna samun abinci ne daga cikin dabbobi. Idan dabbobi sun ci wadataccen ciyawa sai su tatsi nono a jikin dabbobi. To ba a samu ruwan sama ballantana a samu ciyawan da dabbobi za su ci, ballantana su har su samu nonon da za su tatsa a jikin wannan dabbobin. To amma aksabal aishu indaha ba'da mahlin isgada lin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam minha giza'u. Rayuwa ya yabanya, rayuwa ya yi arziki, an samu wadata a gurin Nana Halimatu Sadiya tun ran da aka wayi gari aka ce yau abincin manzon Allah ya zo ne ta jikin Nana Halimatu Sadiya. Tunda Allah ya kaddara, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓi wato Nana Halimatu Sadiya ita ce da ta ribata da shayar da manzon Allah, domin shayar da manzon Allah rabo ne sallallahu alaihi wasallama. Kamar yanda Allah ya zaɓi iyaye wa manzon Allah milladun Adama ila Aminatu Abdullahi, to haka Allah sai da ya zaɓi Nana Halimatu Sa'adiyya, sai da inaya rabbaniya ya kalle ta tukunna kafin har Allah ya bata samun arzikin shayar da manzon Allah. A zahiri ga ta ita take shayar da manzon Allah, ita take ba wa manzon Allah nono sallallahu alaihi wasallama, amma kuma a haƙiƙa manzon Allah shi yake mata madadi. Ita wannan shayarwan a zahiri take yi, amma manzon Allah shi ke shayar da ita sallallahu alaihi wasallama. Ya laha minnatan laqad du'ifa al-ajru alaiha min jinsiha wal jaza'u. Ya laha minnatin, kai ya wannan kyauta, a ta'ajjub kenan. Imam al-Busairi yana ya wannan kyauta, minnatan kyauta, ai laqad du'ifa al-ajru alaiha, an ninnin kalada wa Nana Halimatu Sa'adiyya. Shi yasa a gurin sufaye suna ganin cewa Nana Halimatu Sa'adiyya ba mushrika bace, saboda Allah ya ce mushrikai najasa ne. Haka Allah tabaraka wa ta'ala faɗa mana cikin Alkur'ani. To in dai har mushriki najasa ne, to kaga kuwa Allah tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa bari a shayar da manzon Allah da nonon najasa ba. Kamar yadda Allah ya bada isma wa ruhin manzon Allah, ya bada isma wa tsatson manzon Allah, bai taɓa zama a tsatson kafiri ba, bai taɓa zama a tsatson kafira ba. To haka gangan jikin manzon Allah, Allah ba zai taɓa bari wani kafiri ko kuma mushrika ya kasance nonon da manzon Allah dai sha nono ne na najasa, tunda mushrikai najasa ne. To wannan hukuncin da yake nan shine daga lokacin da Allah ya nufi na Halimatu Sa'adiyya da shayar da Sayyidina Rasulullahi, to daga lokacin inaya rabbaniya ya same ta. Shine ya laha minnatan, ya wannan babban kyauta da ta samu, laqad du'ifal ajru alaiha, haƙiƙa an rurrubanya mata lada min jinsi ha daga jinsinta, wal jaza'u wato da sakamako, saboda tana matsayin wato abinda ake cewa ummur rada'i, uwa ta shayarwa. Ita ma mafiyar manzon Allah ne, amma kuma ummur rada'i uwa ce ta shayarwa. Habbatun ambatat sab'a sanabila wal asfu ladayhi yastashrifu du'afa'u wa idza sakhkhara Allahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u wa atat jadduhu wa kad fasalathu wa biha min fisalihi al-buraha'u. Imam al-Busairi ya ci gaba da ce mana habbatun, wato wannan wato ya laha minnatan laqad du'ifal ajru alaiha min jinsiha wal jaza'u. To wannan ladan nan da aka bawa na Halimatu Sa'diya, to habbatun wata ƙwaya ce ambatat sab'a sanabila da ta tsirar da zangarniya guda bakwai. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudha'ifu liman yasha. Misalin da Allah tabaraka wa ta'ala buga mana, misalin wanda suke ciyar da dukiyarsu a tafarkin Allah, wato misalin habbatin ƙwaya ce da aka ɗauke ta ta masara ko ta dawa da aka shuka ta ruwa ya zuba mata, to ambatat sab'a sanabila, sai wannan ƙwayan ta tsirar da zangarniya guda bakwai. Kowane zangarniya fi kulli sumbulatin, a kowane zangarniya mi'atu habbatin, akwai ƙwaya ƙwaya guda 100. Masalan kamar a ce maka kayin dawa ko kayin gero ko kayin maiwa ko makamancinsa, shi guda ɗayansa sunansa zangarniya. To kowane kayi a cikin kayuka guda bakwai nan fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin, kaga in ka haɗa dai baka 700 kenan.
To shine shi ma ce habbatun, wannan wata ƙwaya ce ambatat sab'a sanabila, ta tsirar da wato zangarniya guda bakwai. Wal asfu kuma ga kwanso nan, ma'ana kowane zangarniya akwai kwanso wanda ya lulluɓe shi, ma'ana wannan ganyen da ya rufe shi kenan. Manzon Allah ya ladaihi yastashrifu du'afa'u, zuwa gare shi ne duk wasu masu rauni suke zuwa neman ɗauki sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da Abu Talib yake faɗa, yaluzu bihil hullaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadil. Yaluzu bihil hullaku, duk wani wanda ya shiga halaka to yaluzu bihi na fakewa ne da manzon Allah. Fahum indahu fi ni'matin wa fawadilin, dukkanin halitta in suka zo gurin manzon Allah to suna cikin fi ni'matin, suna cikin ni'ima ne wa fawadilin da falala. Shine abin da wani yake rera waƙa gaban manzon Allah na cewa wato falaysa lana illa ilayka firaruna wa anna firarul kalki illa ila rusuli. Wannan fa wanda yake rera baitin nan a gaban manzon Allah ya faɗi wannan baitin, kuma manzon Allah bai dakatar da shi game da faɗan wannan baitin ba. Manzon Allah bai ce masa yayi kuskure gurin faɗan wannan baitin ba. Ana masallacin manzon Allah ya zo ya ce falaysa lana illa ilayka firaruna, ya rasulullahi ba ma da gurin da za mu je in masifa ta same mu sai gurinka, gurinka ne muke gudowa ya rasulullahi. Can Allah ya ce fa firru ila Allah, ku je gurin Allah, ku koma gurin Allah a guje. To in da ka koma gurin Allah a guje, ta ina kaga Allah da zaka je gurin Allah a guje? Ai gurin manzon Allah zaka je, da ka je gurin manzon Allah ka je gurin Allah tabaraka wa ta'ala. To shine ce fa laysa lana illa ilayka firaruna, ya rasulullahi ba ma da wani gurin da za mu gudu in ba gurinka ba. To wa anna firarul kalki, to dama ina ne halittu da su koma su gudu? Ai illa ila rusuli, sai gurin manzannin Allah, su ne jakadodin Allah, su ne wakilan Allah, ambasadan Allah a cikin halittu. To ladaihi yastashrifu du'afa'u, gurin manzon Allah ne duk wani mai rauni yake komawa. To kaga in an ce addu'afa'u a nan babu wanda ya fita a cikin wannan raunin. Ma'ana ba da ifu zai mai rauni na jiki ko kuma a'a wanda yake miskini shine ake nufi da ifu a nan ba. Da ifu akwai addu'uful ma'anawi, rauni na ma'ana, rauni na ibada, rauni na imani, rauni na ikilasi, rauni na yaƙini, wa'innan dukkan su du'uf ne, amma ba addu'uful hissi ba, addu'uf ne al-ma'anawi. To ashe kaga in aka ɗauka wannan har annabawa ma suna da rauni a gaban manzan Allah. Suna da raunin da sai sun nema a gurin manzan Allah, Allah ya cika musu wannan raunin. Shi yasa ma wannan raunin ta kawo musu, wato ba rauni irin wanda zai nuna cewa su masu saban Allah ba ne. A'a, akwai wani gajiya wanda sun gaza su taka wannan matakin. Manzan Allah shi kaɗai ne yake da wannan kamala, kuma wannan raunin sun a gurin manzan Allah za a magance wannan raunin. Shi yasa tana daga cikin laɗifan ayan nan ta shafa'a, wannan hadisin shafa'a afwan. Lokacin da ake neman ceto, halitta ba su nufi manzan Allah mubasharatan ba, sai halitta aka fara zuwa kan Annabi Adamu alayhi salam, aka je gurin Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Laɗifan da take cikin nan shine da a ce halitta sun tashi sun tafi kan manzan Allah ne dare, an je gurin manzan Allah an nemi ceto ya ce ana laha ana laha, to da wani zai iya cewa ai da an je gurin Annabi Adamu ai shi Abul bashari ne, ai da an je gurin Annabi Ibrahim shi kalilullahi ne, ai da zai iya yi, ai da an je gurin Annabi Musa shi kalimullahi ne. Amma sai aka bi kansu baki ɗaya, kowa ya kawo gajiyawansa, ya nuna cewa manzon Allah shi kaɗai ne yake da wannan makamin ash-shafa'atul kubra, wala sawfa yutika rabbuka fatarda ya rasulullah. Wa kad kafaha kullaha a aba'aha wa kallaha bi qawlihi analaha inda ishtidadil wajali fa ya laha min qutta jawabuhu fil hutta min rabbih saltuta washfa aladayna tuqbali sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To ladaihi yastashrifu du'afa'u, to kaga kuwa ba wanda zai ce ya kuɓuta daga rauni wanda ba zai je nemi agaji gurin sayyidina rasulullahi ba, domin neman taimakon manzon Allah, neman taimakon Allah ne kai tsaye. Wa iza sakkara Allahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Wa iza sakkara ilahu unasan, in Allah ya sakkare mutane, in an ce at-taskir horewa, wa sakkara lakum, Allah ya hore muku. To wa iza sakkara ilahu unasan, in Allah ya hore wa'yansu mutane li sa'idin, su bi wani mutum mai arziki. As-sa'id ana a nan wato walaysat as-sa'adatu jam'u malin walakin at-taqi huwa as-sa'id, in ji wani mai hikima yana cewa sa'ada ba shine mutum ya tara dukiya ba, a walakin at-taqi huwa as-sa'id, mai tsoron Allah shine sa'idi. To as-sa'id, in Allah ya hore mutane suna bin wani sa'idi, ma'ana wanda ya samu sa'ada abadiya, ya samu inaya rabbaniya, to fa innahum su'ada'u, su ma da su samu arziki, da su samu sa'ada, saboda Allah ya sa suna bin wani mai sa'ada. Wata bi sabila man anaba ilayya kenan. Shi yasa duk lokacin da ka ɗauki ragaman jagorancin ka mika wani waliyin Allah, ka tabbatar shi sa'idi ne, to a jikin wannan sa'adan san kai ma Allah zai maka iktibasi, Allah zai dosana maka wannan sa'ada din.
To wai abin da ake so a nuna maka anan, ko da Halimatu Sa'adiyya ta zo a wannan zamanin lokacin kafin zuwan musulunci, tunda Allah ya riga da ya hore ta za ta yi hidima wa manzon Allah, to wannan sa'ada na manzon Allah din ya shafi ita ma na Halimatu Sa'adiyya. To Halimatu Sa'adiyya ta ɗauki Sayyidina Rasulullahi, manzon Allah ya je sai dai shekaru 4 a gurin Nana Halimatu Sa'adiyya. Ya kasance arziki ya yi yawa a gurinta, ya kasance dabbobin Nana Halimatu Sa'adiyya sun fi kowane dabbobi ƙoshi da cika a cikin wannan garin baki ɗaya. Har mutanen garinsu suna cewa wa wato makiyayansu, ala tasrahuna haisi yasrahu agnamu Halimatu Sa'adiyya, shin ba za ku ke bi da dabbobin ku gurin da dabbobin Halimatu Sa'adiyya suke bi ba? Kuna ganin kullum suna dawowa cikin ƙoshi, sai su bi da dabbobin nasu, amma kuma da su je ba za su samu wannan ƙoshin ba, sa'annan ba za su samu wato wannan wadatan abincin ba. Ba su san cewa ita sirrin na Halimatu Sa'adiyya na komawa ne zuwa ga Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Aka ce wata rana Sayyidina Rasulullahi kullum 'yan uwansa na shayarwa suna fita kiwo. Sai wata rana manzon Allah ya ce Halimatu Sa'adiyya zai bi su su ma, wato zai bi su su tafi kiwo. Saboda girma irin na manzon Allah ba girma ne na sauran halitta ba. Shi manzon Allah, Allah ya bashi saurin girma na gaba sallallahu alaihi wasallama. Girman da mutane suke a cikin sati guda, to manzon Allah shi a kwana ɗaya yake yi. Girman da ake a sati, wato a wata guda, manzon Allah shi yakan yi shi ne a sati guda sallallahu alaihi wasallama. To manzon Allah da Halimatu Sa'adiyya ta shirya shi suka tafi kiwo. To a wannan gurin kiwon ne labari daban-daban daban-daban ya ta zuwa gurin Halimatu Sa'adiyya, abinda ya kara mata yaƙinin cewa fa ta riga da ta ɗauko wannan alkanzil masuni wal lu'lu'ul maknuni sallallahu alaihi wasallama. Labari ya zo same ta cewa ana cikin kiwo, wata daga cikin dabbobi ta karye, ta zo gurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah na zaune a jikin bishiya. Manzon Allah ya kama kafan nata yayi addu'a, a take wannan karyen ya warke. Idan sun zo suna zaune suna kiwo, sun zo sun taru a jikin bishiya suna shan inuwa, manzon Allah shi yana can yana zaune a gefe. Manzon Allah na zuwa jikin bishiyan, to inuwan da ta karkato ne ta yi inuwa manzon Allah, su kuma ta basu a rana. In aka zo kuma ana kaɗo inabi ko dabino, to shi manzon Allah in ya zo ba ɗaukan dutse yake ya jefa ya kaɗa ba, a'a ita bishiyan ne da kanta data sun kuyo manzon Allah ya sa hannunsa ya tsinka. To haka manzon Allah har ya kai shekara wato 4 a gurin Nana Halimatu Sa'adiyya, har ƙadiyan nan na tsaga ƙirjin manzon Allah ta faru, har ta ɗauko shi ta dawo da shi. Wa ta jadduhu wa kad fasalatu, ta zo da wato manzon Allah gurin kakansa Abdul Muttalibi. Wa kad fasalatu, lokacin ta yaya manzon Allah, amma wa biha alburaha'u, wa biha min fisalihi alburaha'u, sai mu ce wa biha alburaha'u, tana da wani tsanani da kunci a zuciyanta min fisalihi, saboda rabuwanta da ta yi da manzon Allah, saboda ta yaye manzon Allah. Ba da ta zo a ce yau rayuwanta ya gudana babu annabi a cikin wannan rayuwan ba. Iz ahatat bihi mala'ikatullahi fazannat bi annahum qurana'u, yayin da mala'ikun Allah suka zo suka kewaye manzon Allah a saman dutse, suka tsaga ƙirjin manzon Allah da Shema'u da sauran ƴan uwan manzon Allah na shayarwa suka zo suka ce ai ga wasu mutane sun tsaga ƙirjin manzon Allah sallama. To ita lokacin fazannat bi annahum qurana'u, sai tana tsammanin ko shedanu ne za su shafi manzon Allah, ko wani abu ne na cuta dai samu manzon Allah. To shine mijinta ya ce to shawari mu ɗauke shi mu mayar da shi gurin iyayensa, tunda mun riga da mun shayar da shi shekara 2 kuma ya ƙara shekara 2, kuma daman ka'idan shayarwan shekara 2 ne, haule ni kamile ne, to gashi ya shekara 2 kuma ya ƙara shekara 2, to mu mayar da shi. Wara'a wajdaha bihi, to lokacin da ta kashi gurin Abdul Muttalibi, wara'a wajdaha, sai ga bakin cikinta bihi na rabuwa da manzon Allah a fiskan Nana Halimatu Sa'diya ya gani. Wa minal wajdi, ai daga cikin bakin cikin malahibun tasla bihil ahsha'u, wato tamkar wani harshen wuta ne wanda ake ƙona zukata da shi. Farakathu kurhan wa kana ladaiha sawiyan la yumallu min sawa'u. Farakat kurhan, ta rabu da manzon Allah bisa tilas. Wato ba wai ta rabu da manzon Allah bane din ta yaye manzon Allah ta gama aikinta ba. Ita inda za a bata bata kita ta riƙe manzon Allah a gurinta ba. To daman abinda Allah ya tsara tabaraka wa ta'ala, in Allah ya nufe ka da arziki, to sai a iba wani rayuwa daga cikin rayuwanka sai a yanka maka ku yi rayuwa tare da manzon Allah cikin wannan rayuwan. Aka yanka wa Nana Amina shekara 6, iya shekara 6 ta rayu da manzon Allah, kuma mu ce shekara 2 ma, saboda shekara 4 yayi ne a gurin Halimatu Sa'adiyya. Ya dawo daga gurin Halimatu Sa'adiyya da shekara 2 mahaifiyarsa ta yi wafati. Ya koma gurin kakansa suka rayu da shekara 2 da kakansa, kakansa yayi wafati. To shine fara kato Qur'an, ta rubu da manzon Allah cikin tilasci.
Wa kana ladaiha sawiyan, annabi ya kasance yana zaune a gurin Nana Halimatu Sadiya. Manzon Allah la yumallu minhu sawa'u, ba a kosawa da zama da manzon Allah. Babu wani a rayuwa wanda za a zauna tare da shi a yi rayuwa, ko mata da miji ne, ko ma wani irin rayuwa ne, wata rana dole sai an samu kosawa. Shine wani mawaƙin jahiliya ke cewa sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish samanina haulan la abalaka yas'ami. To fara ka to kurhan wa kana da dai hasawiyan la yumallu minhu sawa'u. To wannan baitin iktibasi ne na baitin daga cikin wato shara'ul jahiliya na cewa azanat habi bainaha asma'u rubba sawil la yumallu minhu sawa'u. Shukka an qalbihi wa ukhrija minhu mudghatan inda ghasliha sawda inda ghaslihi sawda'u. Shukka an qalbihi, an tsaga zuciyar manzon Allah. Wa ukhrija minhu mudghatun, an ciro wani tsoka daga cikin zuci, wato daga ƙirjin manzon Allah. Inda ghaslihi sawda'u, yayin wanke wannan wato gudan jinin da ke cikin zuciyan, an wanke wani bakin gudan jini. To akwai maganganun malamai a ƙarƙashin wannan ƙadiyya ta tsaga girjin manzon Allah. Hadisin yanda ya zo aka ce wa ukhruja minhu hazu shaytani, da aka tsaga ƙirjin manzon Allah an cire rabon shayɗan daga cikin zuciyar manzon Allah. An cire minhu aka ce ba fihi ba. Da an ce wa ukhruja hazu shaytanu fihi, to shine sai kai tunanin a'a to shayɗan yayi tasiri akan manzon Allah kenan. A'a, kalla wa kalla wa kalla, laysa lis-shaytani ala rasulillahi sabilu. Shayɗan bai da wani tasiri akan manzon Allah. Abin nan da aka cire a cikin zuciyar manzon Allah, rahmaniyan da Allah ya tsaga shayɗan da ya samu ƙarƙashin manzon Allah shine aka cire. Tunda Allah ya ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, to al alamina ai kaga shayɗan shi ma na cikin al alamina. Tunda an ce al'alamina a gurin malaman tarihi kullu ma si wallah, duk abin da ba Allah ba sunan sa alam. To ashe kaga shi ma shedan na cikin alam kenan. Kuma Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan tsaga zuciyar sayyidina rasulullahi da aka yi, aka cire wannan rabon shedan ɗin nan, wato rabon rahmaniyan da shedan da ya samu daga zuciyar manzon Allah ne aka cire. Ba wai a'a zuciyar manzon Allah ta yi datti ba ne, ba wai a'a manzon Allah ya saba wa Allah ba ne, ko kuma ya kasance ita har zuciyar za ta yi wannan dattin ba. Zuciyar manzan Allah tirran gini tirran zane, manzan Allah bai taɓa saba wa Allah ba tabaraka wa ta'ala. Manzan Allah ba taɓa samunsa da wani abu wanda ya kasance wato na kaskancin jahiliya ba. Shi yasa in kana karanta suratu wadduha wal layli iza saja ma wadda aka rabbuka ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fa'ada. To wannan kalman dallan a nan ba tana nufin kishiyan bata, wato kishiya na shari'a ba ne. A'a, wa wajadaka qad nasabuka ila dalali. Ya Rasulullahi, Allah ya same ka mutanen Makka sun nasabta maka bata sai ya shiryar da su. Amma kar ka ce Allah ya samu manzon Allah a bace sai Allah shiryar da manzon Allah. A'a, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ko kuma wa wajadaka dallan fada, ya same ka tsakanin mutanen da suke batattu ne sai Allah ya shiryar da wa'innan batattun mutanen da kai ya Rasulullah. Domin kalman dalalu a larabci ba wai tana ɗaukan dalala na kishiyan alhuda ba ne. In ka kuma cikin Alkur'ani suratu Yusuf alayhi salam, da ka ga kalman dalalu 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 ta zo, amma ba tana nufin dalalu na kishiyan bata ba ne, a'a tana nufin dalalu ne na soyayya. Lokacin da ayan annabi Yaquba suke cewa inna abana lafi dalalin mubinin, lallai babanmu yana cikin wani, wato nan ba za ka ce bata ba, yana cikin wani soyayya ne wanda yake a bayyane, wannan soyayyan ya lulluɓe zuciyarsa. Haka lokacin da matan sarki Azizu take neman sa da lalata, ko ba haka ba, me suke cewa inna lanariha fi dalalin mubinin. To kaga nan ma dalalu a nan ba na nufin kishiyan bata ba ne. Haka can gaba da suka ƙara cewa lallai innaka lafi dalalikal qadimi. To wannan dalalun nan kaga shi ma a nan ba kishiyan alhuda ba ne. To ashe kaga turran gini turran zane zuciyar manzon Allah, Allah ya riga da ya halicce ta ne da haske. Wa wajadaka dalan fahada ba ana nufin wato bata ba ne na kishiyan shiriya. Addalalu ana nufin almahabbatu ne a nan gurin. Ko kuma ana nufin cewa Allah ya sami manzon Allah a tsakanin mutane wanda suke nasabta manzon Allah bata, sai Allah ya tsarkake manzon Allah. Ko kuma a'a an sami manzon Allah wato a cikin mutane batattu sai Allah ya shiryar da wa'innan mutanen da manzon Allah. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wa iza halat al hidayatu qalban nashtat fil ibadati al a'da'u. Wa iza halat al hidayatu qalban, idan hidaya, al hidayatu huna ma'ana al inayar rabbaniyya, idan hidayan Allah hallat ma'ana sakanat qalban, shiriyan Allah idan ta sauka a zuciya, to nashidat fil ibadatil a'da'u, sai ya zama gabbai sun yi nishadi cikin bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan maganan malaman ma'arifa, kulli yawmin Wato juhudi nasu shine su ga sun gyara zuciyan ɗan adam, saboda idan zuciyan ɗan adam ta gyaru, to sauran dukkanin jiki ya gyaru. Daman shi alqalbu malikun ko wal a'da'u taba'un lahu, ko shi sarki, shi wato zuciya shi sarki ne, sauran gabbai suna bin wannan wato sarkin ne. To fa iza salahal maliku saluhatur ra'iyya, in wannan sarkin ya gyaru, to sauran mabiyan sarkin za su gyaru. Wa iza kabusal maliku kabusatur ra'iyya, in wannan sarkin ya ɓaci, to wa inna mabiya wannan sarkin za su lalace. Ma'ana dukkanin abin da kaga sauran al'ada'u na jikin ɗan adam suna aikatawa, suna karɓan umarni da hani ne daga gurin zuciya. Shi yasa malaman sufanci, malaman ɗariƙa suke ƙoƙari a gyara zuciya. Da zuciyan ta gyaru, shikenan kawai. Ala wa inna fil jasadi mudga, iza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu. Ita ce zuciya. In ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru. Haka idan ta ɓaci, dukkan jiki ta ɓaci. Shi yasa malaman ma'arifa suke ba mu wato al adwiyal ma'anawiyya, ma'ana magani na ma'ana. Kamar yadda jikin ɗan adam take buƙatan magani, to haka ake ɗaukan magani a bawa zuciyanka. Magani na auradai da daka ke ja, wanda da ta wanke maka zuciyanka tun daga wato maqamit takalli wa maqamit tahalli wa maqamut tajalli. In an ce maqamut takalli, ma'ana kayi kuluwi, alkulu min gafalati zunubi wal ma'asi, abin da ka aikata na laifuffuka ya lulluɓa zuciyan nan naka, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. To wannan istighfarin nan maqamut takalli kenan, shine zai wanke maka wa'innan zinuban naka kenan. A zo a yi mata tahalli da salatin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan a zo a mata tajalli da la ilaha illallah kenan. To shine wa iza hallatul hidayatu qalban, idan shiriya ta sauka a cikin zuciyan ɗan adam, to nashidat fil ibadatil a'da'u, sauran gabbai za su yi nishadi gurin bautawa Allah. Sai kaga mutum yana bautan Allah tabaraka wa ta'ala, yana bautan Allah kaman ba gobe. To wannan inaya rabbaniya ce ta same shi, shi yasa yake yin wannan bauta din. Ba'asallahu inda mabasi shuhbu hirasan wa dhaka an halfada'u فمحت آية الكهانة آيات من الوحي ما لهن المهاء، ورأته خديجة والتقى والزهد فيه سجية والحياء، وأتاها عنا الجمامة والسرح أزلته منهما عفياء، وأحاديث عنا وعد رسول الله بالوعد بالبعث حان منه الوفاء، فدعته إلى الزواج وما أحسن ما يبلغ المنى الأزكياء. بعث الله عند مبعثه الشهب. إن أنت الشهب